العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا uwa musulmi waɗanda suke halarci a wannan masallacin da ma waɗanda za su saurare mu a kafafe daban-daban, ine muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Lahadi, 7 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1445, wanda ya daidai da 17 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2024. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗa mu a wannan masallacin mai albarka wanda ake kira Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna jagora a cikin karatunmu, ya karɓi azumanmu da sallolinmu da addu'o'inmu da sauran ibadodinmu, ya biya muna dukkanin bukatunmu. A yau, insha Allahu ta'ala, za mu fara ne da tambaya, domin akwai tambayoyin mutane da dama, wasu ma tun shekarar da ta gabata. Mai tambaya ta farko Yana tambaya ne akan ƙarin gashi na mata. Mace ce take cewa, ala jikin malam, menene hukuncin ƙarin gashi da mata ke yi? Domin na ji wani malami ya ce idan dai gashin da aka ƙara na dabba ce wadda ya halatta a ci namanta, ko kuma gashin roba ne ko wani zari wanda aka sana'anta ba na jikin halitta ba, to ya halatta mace ta yi ƙarin gashi da shi. Shin malam, menene gaskiyar wannan? To, alhamdulillah, a nan zan ba da gajeruwar amsa, wanda wannan ya kamata a yi karatu a kai ne, karatu mai zaman kai ne. Malamin da yi waccan maganar ba ƙirƙirwa ya yi ba, babu shakka karantawa ya yi. Idan aka samu littafin Alminhaju ala Sahihi Muslim, bi ma'ana Almuslimu bi sharhin Nawawi, za a gani Imamun Nawawi ya koro maganganu na malamai daban-daban. To sai dai halatta ƙari da roba ko wani zare ko makamancin wannan, gaskiya abu ne mai matuƙar haɗari, saboda manzon Allah fa la'ana ya yi, ya ce Allah ya la'anci makitsiya mai ƙara ma mata gashi, sannan da ita wadda ta ba da kanta aka ƙara mata gashin, duka Allah ya la'ane su. Kalmar la'ana ɗin nan fa kalma ce mai girma. Duk abin da ka ji annabi ya yi la'ana gare shi, ya ambaci kalmar la'ana, to wallahi Allah bai son abin nan matuƙar ƙi. Allah yana ƙin wannan abin matuƙar ƙi, kuma hatsari ne mutum ya afka ma wannan abin. Hasali ma hadisin yadda ya zo, in ka samu Sahihu Muslim, daga Asma'u bintu Abi Bakrin As-Siddiq, Asma'u take ba da labarin wata mata ta zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kawo kuka: ya Rasulallah, ‘yata amarya ce, lokacin aurenta ya yi, za a shiga shagulgulan biki na aure, kwatsam sai wani ciwon ƙuraje ya shiga kanta har ya kakkaɓe gashinta, yanzu ba ta da gashi, za a kai ta gida ango kanta kama asusu ko? Don haka ya Rasulallah, ka bani dama a yi mata ƙarin gashi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Kun ga amarya ce ma annabi ya hana ko? Kun ku ga in har akwai wadda ta cancanta a tausaya ma, bai wuce irin wannan ba. Gashi ya zube, za a kai ta gidan ango, ba yanda za a yi. Amma annabi ya ce ina, Allah ya la'anci makitsiya mai ƙara ma mutane gashi, sa'annan da wadda take miƙa kanta a ƙara mata gashi. In an ce ƙarin gashi, ba kuma ana nufin lalle sai da gashi ba. Duk wani abu da za a ƙarawa ga gashin mace ya shiga cikin umumin wannan hadisin, musamman ma a wata ruwayar wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almutaghayyirati li khalqillahi lil husni, waɗanda suke canza halitta Allah don kyau. Kun ga yau akwai waɗanda ke sa hula wadda ake kira bakurat ko hulluna ne na gashi, wani gashi ma za ka gan shi kala-kala daban-daban ko, wanda Allah bai taɓa halitta irin wannan gashin ba. Ka ga nan ja, nan blue, nan yellow ko? Sannan yau ta sa gashi mai launi kaza, gobe ta sa mai launi kaza. Haka zalika gashin roba da suke ɗaukowa su ɗaura, in sun sa shi a matsayin me yake? Ba a matsayin gashi suke sa shi ba. Idan aka hango, a matsayin me ake hangowa? A matsayin gashi ake hangowa. Kuma la'ana manzon Allah ya ce, Duk laifin da ya kai ga la'ana, to wallahi a kiyaye shi. Duk abin da annabi ya ambata ya ce shi ya yi la'ana ko kuma Allah ya yi la'ana ga mai aikata wannan laifin, to wallahi a kiyayi aikata wannan, a kiyayi aikata shi, ba kyau. Don haka ni dai a tawa fahimta bisa ga abin da hadisi ke karantarwa, da gashin roba, da gashin zare, da gashin kaɗa, da gashin siliki, da gashin me, da gashin dabba mai rai ta matatta ce, halal ne a ci naman ta, bai halatta a ci naman ta ba, gashin mutum ne, mutum musulmi ne ko kirista ne, namiji ne ko mace ne, gashi ko wani iri ne, ke bar kanki yadda Allah ya halicce ki. Annabi ya ce wadda ta ƙara gashi don ta ƙara kyau, ta hurhure yadda Allah ya halicce ta, ita bata gamsu da yadda Allah ya yi ta ba ko? Wannan ya gama ga mata waɗanda suke ƙara nonuwansu da waɗanda suke ƙara bayansu ko? Duk akwai su a wannan zamanin. Ko waɗanda suke bleaching, wasu ma za a yi musu allura, wata in kadi bai ta canza za ka ganta baƙa ce. Allah ya halicce ta baƙa mai kyau, amma kuma sai ta je a yi mata allura ta koma fara. To duka wannan canza halittar Allah ne. In an canza halittar Allah nan kuma don a yi kyau ne ake yi ko? To duka haram ne masu aikatawa, da likitan da ke miki alluran, da ke ɗin da kika kawo kanki a miki allura, ga baki ɗaya Allah ya la'ane ku. Ke ku ga la'anar Allah ba ƙaramin abu ba ce. Don haka ‘yan uwa musulmi, a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Tambaya ta biyu kuma, ai abin kamar almara ne. Alajikan malam, na ji an ce duk wanda ya ci bashi gobe kiyama sai ya biya wannan bashin. To bashin da gwamnatoci ke ci kamar na Najeriya, shin mu ma talakawan sai mun biya shi gobe kiyama ko kuwa zai biya? To sadda za a ce da shawarar ka aka ci? Da aka ci an ɗauko an kawo maka an ce ga naka. A to wanda ya ci ya biya. Ana ta complain cewa ya kamata a zanka ɗan natsuwa. Wannan masallaci ne na Ali bin Abi Talib, ya kamata mu gwada ma duniya alama ta natsuwa. Ya zan wasu masallatai su koyi natsuwa gare mu. A yi ƙoƙari a kiyaye. Ta sai mu ci gaba da karatunmu. Da na so mu tsunduma cikin tafsir. To duk da haka akwai karatu wanda daman shi muka yi niyyar mu fara yi wannan shekarar gabanin mu je zuwa ga tafsirinmu. To sai ya zamanto ga yanayin da al'umma ke ciki, ko mun ɗauka kiran da muka ɗauko, ashe abin bai ma wasu daɗi ba, sai suka ɗauki zantuttuka da tsegumma da gulma suna yawatawa da su, suna ganin cewa manya su watse su yi umura su bar talakawa. Ana ce ma masu kuɗi su jimƙe hannunsu, abinda duk ya shafi su ɗiba su ba talaka, kada su ba shi, talaka wadatacce ne. To sai muka tsawaita lokaci muna bayani, muna kuma ƙoƙarin mayar da martani kan cewa wannan fahimtar kuskure ce. Masu kuɗi kowa ya ɗiba ya ciyar, kowa ya yi wata 'yar ƙaramar senta a bakin ƙofar gidan shi ko inda talakawa za su zo su ci.
Sannan wanda yake da wani abu kuma ya ɗiba ya bayar. Kuma wannan ai al'adar mu ce ko? Ba cewa za mu yi sai gwamnati kullum ta ɗauki abinci ta, a'a, akwai masu hali. Kada mu lalace mu zam cewa kullum mun dogara cewa mun buɗe baki sai gwamnati ta ɗauki abinci ta yi santa, ta yi mi, ta yi tata senta, kai ma kai taka senta, shi ma ya yi tashi senta, wancan ya yi tashi senta, kowa ya yi, mata da maza. Ba ɗebe mata ba, in mai hali kike ke ma ki yi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam a yinin Idi, a lokacin sallar Idi, ya tarar da mata, ya yi musu wa'azi, ya ce ku ciyar, domin ko an gwada mini na leƙa na ga mafi yawan 'yan wuta mata ne, mafi yawan 'yan wuta mata ne. Don haka kuma ku fitar da sadaka. Annabi ya ce ku fitar da sadaka, domin babu abin da ke sa yanzu ka diba ka ga mutum cikin list ɗin 'yan wuta, ko kamin ka kyafta ka sake diba ka ga an goge sunan shi, an yi deleting ɗin shi kamar sadaka. Don haka har ku mata ku ciyar, ko da cikin gidanki ne ɗan kwanon da abincin da ake yi, ki samu wani talaka ki riƙa sawa kina aika mai. Ko maza, in kun ga matan ku sun ɗan kwanon tuwo haka ko na shinkafa sun aika, kada ku hana su. Duka yana daga cikin aiki alkhairi. Domin an kamin wata shari'a, wata mata kullum ga azumi tana sa kwanon abinci tana aika ma wani, sai mijin ya haƙi ta, sai je sai gano wanda take aika ma, sai ya tsaye ce wallahi so ne take yi. Kun san mazajenmu akwai tsananin kishi ko? Wani ko abincin bai iya kawowa, bai iya mata sutura, bai iya bata 'yan kayan kwalliya, amma kuma sai bakin kishi. Ko kanan babanta ya wulga, sai ka ga idanu ne sun yi jawur kamar limamin wuta. To akan samu irin wannan, don haka ku ƙyale su su yi sadaka. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To wannan karatun zan ɗan gutsura shi saboda mun ci lokaci ga wancan bayanin. Zan ɗan ɗibi wani ɗan ɓangare ƙalilan ciki ne, domin wata lecture ce mai faɗin gaske wadda ta ƙunshi matsaloli waɗanda ake ƙoƙarin a juya ƙwaƙwalwar mutane yau a raba su da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisai masu zurfi, akwai bincike mai faɗi, akwai bayanai masu kyawu cikin wannan insha Allahu ta'ala. Karatu ne wanda ƙalla za ka ga inda ake yin irin shi, domin ku ya ƙunshi karantarwa mai yawa wadda za ta sa ka yi taka tsantsan gobe ko da masu wannan kamfen sun zo maka, ya zantun da wuri ka fahimci su, ka gano cewa sun zo ne su ɗauke ka daga karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda sahabban shi baki ɗaya suka rayu a kai. Sa'an nan magabata nagari waɗanda suka biyo bayansu tun daga tabi'ai har zuwa ga atba'u tabi'in suka rayu a kai, har aka kawo ga su ɗan Fodi, waɗanda su ne uwayen addini a cikin wannan ƙasar tamu ko? Don haka za mu ɗan fara, ba mamaki in mun ga sarari bayan sallah mu iyar, in ba mu gani ba ma mu bari wani azumi ko mu ɗora inda muka kwana bana. Duka dai makasudi shine a amfanar da al'ummar musulmi, ya zan mu ceto kawunanmu daga halaka, musamman wannan zamani na ƙarshe wanda bala'i, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, bala'i zai game ko'ina. Fitina ce wadda mutum zai wayi gari yana musulmi, yana mumini, amma wayumsi kafiran, ko da ake kai marisi ya zama kafiri. Zamani ne wanda ake tallar aƙidu, tallar ɓata dare da rana, musamman a ƙasarmu ta Najeriya wadda ta kasance kamar wani kamfani na dillancin aƙidu.
Wanda duk ya kwaso ya zo ya zuba. Kuma kai mu gashi muna lokacin social media, wanda da ƙwararre da wanda bai ƙware ba, wanda ya karatu, wanda bai yi karatu ba, wanda ya sani, wanda bai sani ba, wanda ya fahimta, wanda bai fahimta ba, wanda ya gane da wanda bai gane ba, kowa ya fito ya ci ya iya, kowa yi yake yi ko? Kun ga irin abin da ake ta yi a social media, wanda har wasu ma daga cikin musulmi suna ganin an rikitar da kwakwalwarsu ko? To a nan za mu yi karatu ne kan wani guri inda ake cusa miyagun maganganu, ake ƙoƙarin rusa addinin Allah. Wannan karatun namu kuma na yi mishi take da tarihul khulafa. Tarihi ne na khalifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda farko-farkonsu sahabban Annabi ne, tun daga Abubakar As-Siddiqul Akbar har zuwa Muawiya ibn Abi Sufyana, waɗannan sahabban Annabi ne ko? Sa'annan aka fara daga waɗanda ba sahabbai ba, tun daga Yazid ibn Muawiya, tafiya ta yi tafiya har kusan shekara 1000, duka waɗannan ba sahabbai ba ne. To akwai muhimmin abu cikin sanin tarihin waɗannan mazaizan da tarihin lokutansu da abubuwan da suka faru lokutansu, domin ta nan ne za ka koro hanyar Annabi wadda yake ka yi riko da ita, ka cije ta da gumakan haƙuranka. To za ka biyo ta, ka biyo ta a kowane zamani, ga inda ta bi ta kurɗa, ga inda wani lokaci ana na'am da ita, wani lokaci kuma ana jifar ta da duwar wasu. Haka sunna take ta tafiya har ta kawo wannan zamanin namu. Sannan ƙarƙashin sanin tarihinsu nan ne za ka san sahabban Annabi da matsayinsu. Sannan ta nan ne za ka san yadda suka zauna, tsarin da suka zauna lokacinsu har suka ci nasara. Annabi ya bar su, musulunci ya taƙaitu ne a ainihin garuruwan Larabawa. Amma bayan wucewar shi, ko da aka gama khalifancin Umar, musulunci ya ci daular Farisa kuma ya ci daular Rum. Kamar a ce musulunci Annabi ya bashi yana West Africa, iyakan musulunci Nigeria, Niger, Chadi, Togo, Mali, Benin da Ghana, iyaka annan. Amma waɗannan khalifofin suka rungumi karantar wannan ta Annabi tare da sahabbai, suka yi jajirtaccen aiki wanda tun lokacinsu har yau ba a maimaita shi ba. Mayaka irin su Khalid bin Walid, waɗanda a lokacin yaƙin Qadisiyya sai da arna suka riƙa kiransu cewa wallahi ba su yadda mutane ba ne, aljannu ne, aljannu ne, aljannu ne. Akwai wani daji da Khalid ya bi da rundunar yaƙi, yana hudowa kowa riƙe kai yayi, saboda ba a saba ganin 'yan adam suna bi wannan hanyar ba. Hanya ce wadda aljannu kaɗai aka san suna binta. Sai ga Khalid ya rutso ta, har yau ƙasar America, ƙasar Ingila, ƙasar Germany, ƙasar ina, UK, abin nan ko kuma in ce Europe, har yau mamakin wannan aikin na Khalid bin Walid suke yi, saboda yadda ya sayar da rai, saboda yadda ya jajirce, saboda yadda ya yi ma addinin musulunci hubbasa har aka kai ga cin nasara. Wannan karatun da za mu yi 'yan kwanaki ƙalilan muna kiran shi da tarihul khulafa. Kalmar khulafa jam'i ce ta kalmar khalifa, ta kalmar khalifa, al-khalifatu shine mufradi, jam'i kuma shine al-khulafa. In kai jam'u takthir shine al-khala'if, al-khala'if, wanda dukkaninsu sun zo cikin Alƙur'ani.
Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi a Suratul Bakara, yana faɗa mala'iku cewa zai sanya khalifa a doron ƙasa ko? Wa iz qala rabbuka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
To kaga a nan kalmar khalifa ta fito mufradinta a cikin Alkur'ani ko? Haka ma idan muka duba a Suratul Sad, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya Dawud.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق.
To kun ganan kalmar khalifa ma ta sake fitowa ko? Annabi Dawud Allah ya sanya shi khalifa a cikin ƙasa. Sannan a wacce ayar kuma Allah yana faɗa wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya khalifa a doron ƙasa. Khalifa a taƙaice ga luga Hausa yana nufin mayau, wanda ya maye ma wani. Mu ‘yan adam ba mu muka fara zama cikin ƙasa ba, aljanu sun riga mu ko? Don shi ne ma Iblis yana daga cikin aljanu, ko mun san Iblis ya riga Annabi Adam, ko ba haka yake ba? Iblis Allah ya ce kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi, kaga aljani ne, aljanu sun riga mu. Haka ma an samu daga Abdullahi da Abbas da kuma sauran dai malamai, abin da dai babu wani isnadi tabbatacce gare shi, cewa an yan wasu halittu irin su aljinnu da bannu da mannu menene da sauransu, wasu halittu na waɗanda suka zauna doron ƙasa suka yi fasadi gabanin Allah ya halicci Annabi Adam, Allah ya halakar da su. Ba mamaki waɗannan halittun su ne Turawa suke tsintar ƙasusuwansu a yau. Idan suka je suka yi excavation, paleontologist su ɗebo waɗannan ƙasan su auna su ce shekarar su miliyan 10, miliyan 20. Kaga babu shakka ba daidai suke da halittar ɗan adam ba ko? Suna da bambance-bambance. Sai malaman na evolution su ga bambance-bambance sai su ce eh, ga evolution, ga evolution, ga evolution. To ba mamaki halittu ne waɗanda suka riga mu, amma mu dai tun daga Annabi Adam muna nan yadda muke. Bambancin da muke samu ɗan bambanci ne ƙalilan, bambanci ne na tsirar jiki. Annabi Adam ya fi mu girma, ya fi kowa girma a duniya. Allah bai halicci wanda ya girma Annabi Adam ba. An gane? Annabi ya ce tun sannan halittu ba su gushe suna rage tsawo ba, ya ce hatta la'ana, ya ce har zuwa yau. Kullum rage girma ake, ana ta ragewa, ana ta ragewa, haka za a ci gaba da kasancewa kuma. To kaga kalmar khalifa a mufradinta cikin Ƙur'ani ko? Sa'annan ta zo da jam'inta a cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki yana ambatawa a Suratul A'raf, ya ce waskuru iz ja'alakum khulafa.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة.
To kaga ko a nan kalmar khalifa ta zo amma a jam'inta ko? Iz ja'alakum khulafa, iz ja'alakum khulafa min ba'di qaumi nuhin ko? A ainihin surar ta Araf har waye wajiya, Allah Maɗaukakin sarki ya sake bijiruwa da wannan kalmar. Waskuru iz ja'alakum khulafa min ba'di adin ko? Bayan Adawa Allah ya sanya ku kun mai ma ƙasa. To haka zaka ga Allah yana amfani da kalmar. Haka ma jam'inta na taksir, shi ma Allah ya yi amfani da shi a cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ardi.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات آتاكم.
To kaga a nan dai kalmar khala'if ɗin ta zo ko? An fahimta? Kalma ta khala'if ta zo a nan, ko a suratu Yunus ma Allah ya ce summa ja'alnakum khala'ifa.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Kaga dai ga kalmar nan ta zo, kalmar al-khalifa, al-khulafa, al-khala'if ko? To tana nufin mayau, wani wanda yake mai maka. To idan aka ce al-khulafa a nan, waɗanda muke tarihinsu, muna magana ne waɗanda suka maye ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su ne khulafa'ur rasul. Malamai suka ce su ne alhukamun lazina ja'u ba'ada wafati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, su ne mahukunta waɗanda suka zo bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, farawa daga Abubakar As-Siddiq al-Akbar, tafiya ta ta tafiya ta ta tafiya ta ta tafiya, an gane, shekara ɗaruruwa, waɗannan da suka maye ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna jibintakar ainihin al'amuran musulmi. Ina fatar an fahimta. Su ne suke da suna na khalifa, su ne ake kira amirul mu'minin, suna ake kira sultan, su ne ake kira gashi nan sunayen da ake musu kon waɗanda suka mai ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To idan zan fara, zan ɗauko tun daga ƙarshen kwanukan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, tun Annabi yana kusa ga ajalin shi, ƙarshe-ƙarshen rayuwar Annabi zan ɗauko yadda al'amari ya kasance da yadda aka samar da khalifa na farko, na biyu, na uku, da wasu muhimman al'amura da suka faru a lokutansu, da yake da yawa daga cikinsu ma na farko-farkon mu ambaci kisoshinsu ko? To za mu dai taƙaita cikin bayanansu ko mu ambaci abubuwan da musamman ba mu ambata ba a cikin bayanan da muka taɓa yi game da su. To a nan waɗannan khalifofin suna da matuƙar yawan gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa su zuwa kashi daban-daban. Na farko akwai khalifofi waɗanda suke shiryayyu, waɗanda aka yi ijima'i a kansu, su ne alkhulafa'ur rashidun ko alkhulafa al'arba'a: Abubakar as-Siddiqul Akbar, Umar al-Faruq, Uthman Zunnurain, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Waɗannan guda huɗu ɗin su ne khalifofin da duniya ta haɗu a kansu, waɗanda dukkaninsu sun yi khalifancinsu ne cikin shekaru 30 suka bar duniya. Sun yi mulkinsu ne, idan ka haɗa shugabancinsu shekaru 30 ne babu 'yan watanni ƙalilan. Wanda ya ida cika musu 30 ɗin cicicif shine Alhassan bin Ali bin Abi Talib, wanda ɗan ɗan Ali bin Abi Talib ne, sa'annan ɗan ɗan Fatima ne, bintun Nabi sallallahu alaihi wasallam, mudgatun nabawiyya, bad'atun nabawiyya. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda. To muna da hadisi wanda ya nuna cewa Waɗannan shugabannin na shekara 30 na farko ba daidai suke da saura ba, ga daraja da ƙima da komai sun ɗara sauran waɗanda suke cikin shekarun nan 30. Akwai hadisin Safina maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-khilafatu 30 aman. Ya ce khilafa, halifancin annabi grade 1 wanda ya fi kowane, ya ce shekaru 30 ne. Sun ya kunu ba da zalika mulkun, sa'annan sai mulki ya zama bayan wannan, sai zamanto waɗancan da suka yi shugabanci cikin shekaru 30 na farko bayan wucewar annabi su ne khalifofi grade 1. Saura kuma za ka iya kiransu da cewa sarakuna ne daga cikin sarakunan musulunci. Su mulki suka yi, ba khilafa ta musulunci ba. Wannan hadisin al'imamu Abu Dawud shi ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 4646. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihain, hadisi na 4438. Imamu Tirmizi ya zo da shi a Aljami, hadisi na 2226 da hadisi na 2233. Ibn Hibban a littafin Sahih, hadisi na 6657. Imamu Tabarani a Mu'jam Al-Kabir, hadisi na 6442. Ibn Asakir a Tarihu Madinati Dimashq, juz'i na 4, shafi na 222, annabi ya ce al-khilafatu 30 aman, halifanci zai kasance shekaru 30, wanda shekaru 30 ɗin nan sun fara ne daga shekara ta 11, domin annabi ya yi shekaru 10 Madina ko har ƙarshen shekara ta 10 sa'an annabi ya yi wa fati. Kun ga hijira na da shekara 10. To idan ka ƙara da 30 ɗin nan, hijira na da shekara nawa kenan? 40. To khalifanci wanda aka yi da bakin hijira na da shekaru 10 wucewar annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa lokacin da hijira take da shekaru 40 shine khalifanci. Saura kuma annabi ya ce mulki ne, an gane, sarakuna ne daga cikin sarakuna. Daraja da kima su bata riski waɗanda suka yi mulki daga bakin shekara ta 10 zuwa ta 40 ɗin nan ba. Ina fatar an fahimta. A wani hadisin kuma wanda Abu Dawuda ya zo da shi a littafin Sahih, hadisi na 4274, a wata nuskar kuma da 79, hadisin Jabir bin Samura, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazalu hadha din qa'iman, wannan addinin ba zai gushe yana tsaye da ƙafafuwan shi ba, hatta ya kuna alaikum 12 khalifatan, har sai an samu khalifa ɗaiɗaiɗai har khalifa 12. Kun koga cikin shekarun nan 30 halifa huɗu, ana cikin na biyar ne ko? Muna iya cewa khalifa biyar: Abubakar As-Siddiq al-Akbar, Umar al-Faruq, Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib da Al-Hassan bin Ali. Waɗannan su ne suka dace da waɗannan shekarun 30. To amma kuma ga wani hadisi annabi ya ce sai an samu 12. To ya lamarin sauran bakwai ɗin? Malamai cikin istinbadinsu kamar Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani a littafin Fathul Bari, su Sheikhul Islam Ibn Taimiyya, su makamantansu duka su yi maganganu. Magana mafi inganci a nan ita ce wayannan bakwan za su zo ne can jefi-jefi, bayan shekara kaza sai a samu ɗaya, Bayan lokaci kaza a samu ɗaya. An gane? Ba za su zo ne jere da juna ba, su 12 ne. A nan na ma Shi'a suka samu salo suka riƙe wannan hadisin, suka ce akwai khalifofi 12 wayanda ake kira Isna a Shari'a ko? Shi'a Imamiyya Isna a Shari'a suka ce akwai halifofi 12 waɗanda su nasu halifofin fa sun fi annabawa daraja. Inna li a'immatina muqaman la yablughuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Haka Khomeini yake faɗi cewa shugabanninsu, a'immominsu suna da wani muƙami la yablughuhu malakun muqarrabun, wani mala'iki da ake kusantarwa bai cimma wannan matsayin. Kamar mala'ika Jibril bai daraja waɗannan shugabannin nasu ba, wayannan a'immomin nasu ba, da sauran mala'iku. Wala nabiyyun mursalu, haka ma duk wani annabi da Allah ya aiko, irin su Annabi Ibrahim, su Annabi Musa, su Annabi Isa, duk annabawa Allah ba su kai daraja waɗannan a'immomin ba. Amma su a gare su, kuma waɗannan a'immomin su a gare su Allah ke naɗa su, su ne cikon manzanci Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mu malamanmu na sunna ba haka suka karantar da mu ba. Za mu ji yadda suka karantar da mu insha Allahu ta'ala. Waɗannan shugabanni ne adillai waɗanda adalcinsu ya bambanta su da saura, son addininsu da ƙoƙarin da suka yi ma addini ya bambanta su da saura, har suka waye gari Annabi ya ambace su da cewa za a same su, kuma addini ba zai gushi yana tsaye da ƙafafuwan shi ba sai an same su. Tunda za a cimma lokacin da ko Allah ba a faɗi ko addini ya rushe. La taqumu sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah Allah ko? Sai ka zo bakin masallaci Ali bin Abi Talib ko Korot, ko ka je bakin ƙofar gidan sarki ko masallacin Bello ko na Shehu, kun gana dibin wurare ne manya ko? Ko wani masallaci na Juma'a a nan Sokoto, ko kuma a ko'ina ne cikin Najeriya, ko kuma a ko'ina ne cikin duniya, ka buɗe baki ka ce Allah Allah, kowa ya riƙe baki yana jin baƙuwar kalma. Har sai wani tsoho ya zo ya ce lalle ga kakannin shi ya taɓa jin wata kalma wadda ake ce ma Allah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka. To mu kan malamanmu na sunna sun tabbatar da za a samu waɗannan shugabannin 12. Sai dai su wane ne ba za ka iya ƙididdige su kai da kanka ba. Wannan aiki ne na ijtihadi, kuma za mu zo cikin karatunmu za mu riƙa tattauna waɗannan matsalolin. A wata ruwayar da Abu Dawud ya zo da ita, hadisi na 4273, cewa kulluhum tastami'ul ummatu alaihi, kowannensu al'umma za ta haɗu gare shi. Kowanne cikin 12 ɗin nan duniya za ta haɗu ta mai mubaya'a. To sai dai wannan ruwayar ruwaya ce da ifiya wadda ta zo da ziyada ta kulluhum tastami'ul ummatu alaihi. Wannan ruwaya bata inganta ba. Akwai wani marwaici da ake kira Khalid Walidu Ismail, wanda lalle malamai sun tabbatar da cewa majahuli ne, jahalatul hal. Ina fatar an fahimta. Shine tabi'in da ya ruwaito wannan hadisin daga Jabir bin Samura, sahabi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah madaukin sarki ya kara mishi yadda. To wannan khalifancin, kun ga muna da khalifanci na Abubakar As-Siddiq, wanda bana ɗin nan za mu ɗauki bayanai game da khalifancin Abubakar As-Siddiq da abubuwan da ake nasabtawa na sharri game da khalifancin nashi, da irin yabon da Annabi ya mishi. Sannan shurur ɗin da aka nasabta duka za mu walwale su. Wasu suna ganin cewa ya ƙwace ma Fatima bintun Nabi sallallahu alaihi wasallama gado, ko ya ƙwace ma Ali bin Abi Talib khalifanci. Duka za mu yi magana kan waɗannan nukutat ɗin.
An gane? Za mu ji abin da Annabi ya faɗi da kanshi. Suna ganin cewa yana cikin dalilai tare da Umar Al-Faruk wasu suka kashe Fatimatu bintun Nabi sallallahu alaihi wasallam. La haula wala quwwata illa billah. Wace ƙarya ce tafi wannan girma? To duka za mu ji wannan. To akwai khalifanci na Abubakar, akwai na Umar, akwai na Usman, akwai na Ali, akwai na Alhassan. Sannan sai a shiga cikin rukuni na gurguzun khalifancin Banu Umayya. Khalifancin wa? Banu Umayya. Banu Umayya wani dangi ne na Larabawa da suke garin Makka, waɗanda asali idan aka koma ga kakanni suna da alaƙa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin kakansu Umayya da kakan Annabi Abdulmuttalib ɗanwa da ɗan ƙane ne, da Umayya da Abdulmuttalib ɗanwa da ɗan ƙane ne. Abdulmuttalib shi a ɗan ɗan Hashim, Umayya shi a ɗan ɗan Abdulshams, Abdulshams da Hashim kuma ‘'ya'yan mutum guda ne, Abdulmanaf. Ashe kaga asalinsu daga Abdulmanaf abu ɗaya ne ko? Abdulmanaf ya haifi Hashim, Hashim ya haifi Abdulmuttalib, Abdulmuttalib ya haifi Abdullahi, Abdullahi ya haifi Annabi. Abdulmanaf ɗin nan dai kuma shi ya haifi Abdulshams, Abdulshams ya haifi Umayya, Umayya shi kuma shi ya haifi waɗanda ake kira Banu Umayya. Ashe duka dangin gida ɗaya ne ko? To a lokacin zaman Maka suna cikin waɗanda suka fi tsananta ma Annabi adawa, babu shakka, domin Annabi ya samu adawa garin Makka. Ko dangin shi na gefe Abdulmuttalib bin shi suka yi? Ai ba su bi shi ba. Cikin ɗiyan Abdulmuttalib da wa da wa suka bi shi? Hasali Hamza ne binu Abdulmuttalib, sa'annan da Al'abbas binu Abdulmuttalib, sai Safiya ko bintu Abdulmuttalib. An gane, su suka bi shi. Sai kuma cikin jikoki an samu zarata waɗanda ba su ma taɓa bin addini ko guda ba in ba musulunci ba, shine Ali bin Abi Talib. Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yadda. Sa'annan daga ciki kuma an samu irinsu Ja'far bin Abi Talib, an samu irinsu Ummu Hani bintu Abi Talib, an samu ire-irensu dai ga sunan da yawa waɗanda tabbas sun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda daga baya aka haife su ma bayan an fara da'awar musulunci, irin su Abdullahi bin Abbas, su cikin musuluncin ma aka haife su ko? Duka dangin Annabi ne, sun bi shi. Amma cikin dangin Annabi akwai waɗanda suka wa Annabi ta'annuti mai yawa, ba su bi shi ba, irin su Abu Lahab, wanda musamman sura su kutum Allah ya saukar ta Abu Lahab ko? Yana mai tabbatar da Abu Lahab ɗan wuta ne. An fahimci wannan? Kun ga ai bai bi Annabi ba, kuma yana cikin waɗanda suka fi kowa tsananta adawa da Annabi. To haka ma cikin 'yan uwansu na Banu Umayya, lalle an samu irin su Abu Sufyan bin Harb, an samu irin su kusan ma dai ai kowa da kowa ma, ƙalilan ne daga cikinsu ba su wa Annabi adawa ba. Amma daga baya a hankali a hankali suka dawo, sannu sannu suna biyan Annabi, sannu sannu suna biyan Annabi, har sai da suka bi Annabi ga baki ɗaya. To sai munafukai suka koma gefe, suna so su raba kalmar musulunci biyu, su raba tsakanin dangin Annabi da waɗannan Banu Umayya ɗin. Sai aka riƙa ƙirƙirar hadisai na ƙarya ana jinginawa ga Banu Umayya domin a zage su, domin a aibanta su. An fahimta? Har abin ya riƙa tasiri, har a samu ma mutumin kirki abin ya shiga zuciyar shi ba tare da ya sani ba. To Banu Umayya da Bayahudi da Nasare Banasare da Bahaushe da kowace ƙabila, wanda ya bi Allah, Allah yana tare da shi. Wanda bai bi Allah ba ko bai tare da Allah. Ko da ko yana cikin dangi annabi ne, don ga Abu Lahabi nan ko? To balle kai Bahaushe, ka ci dambu, ka sha ruwa, ka fito kana nunin wannan daga cikin sahaba annabi, kana zagi, kana nunin wancan, kana aibantawa. Ka kalli kanka. Waɗannan Banu Umayya ai Ƙuraishawa ne, ƙabilar annabi ne, Ƙuraishawa ne. Kaifa tunda abin an mayar da shi ya koma ƙabilanci ko? Kaifa awa, kai wane ne kai awwa? To shekaru 40 sun ƙare ne ga khalifanci biyar: Abubakar, Umar, Usmanu, Ali da Alhassan. Sai shekaru 92, in kai ajin shekara 92 su kuma na Banu Umayya, sai da suka shekara 92 daga Mu'awiya ibn Abi Sufyana zuwa ga Yazidu bin Mu'awiya. Tafiya ta ci gaba da tafiya, tafiya ta ci gaba da tafiya, sai da aka yi sarakuna na Banu Umayya sarki 92, sai da aka yi sarakuna na shekara 92. An fahimci wannan? Sai da aka yi sarakuna 92, wanda cikin abin nan shekaru 92, sai dai cikin shekarun nan 92 akwai shekaru 9 da aka ƙwace musu mulki. Duk da yake an ƙwace musu ɓangaren mulki ne, ba duk duka ba. Wa ya ƙwace mulkin? Shine sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair, wanda ya ƙwace Haramain, Makka, ya ƙwace Madina, sannan ya ƙwace wasu 'yan yankoka haka ƙanana ƙanana haka, duka ya ƙwace ga hannunsu daga shekara ta 64 bayan hijira zuwa shekara ta 73, shekaru 9. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka kaga idan aka cire 9 ɗin nan cikin 92, zai koma wuraren 83 ko? To shi na sai aka ƙirƙiro na hadisi na ƙarya domin a soki Banu Umayya da shi. Wannan hadisi aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya yi mafarki. A cikin mafarkin shi sai ya ga Banu Umayya suna bisa mimbarin shi, suna wasa saman mimbari kamar birai. Sai rayuwar shi ta ɓaci. Sai Allah maɗaukin sarki ya saukan mai Suratul Kautsar don a daɗaɗa mai rai, zuciyar shi ta yi sanyi, ya ji daɗi. Sai aka saukan mai Suratul Kautsar, an ba shi tafki Alkausar wanda ya fi wannan duniyar tamu faɗi. Sannan kofukan da suke kewaye da shi sun fi taurarin da ke cikin sama yawa. Ruwan shi sun fi madara fari, sun fi zuma zaƙi. Duk wanda ya kamfata daga gare su ya kurɓa, bai koma ƙishirwa har abada. Wai Allah yana lallashin zuciyar Annabi ne don ya ji sassabci cikin zuciyar shi. An gane? Ya ji sassabci tunda Banu Umayya za su hau mimbarin shi, saboda wai Annabi bai son Banu Umayya. La haula wala quwwata illa billah. To ana haka wai sai Allah ya sake saukan mai da wata sura, ita ce Suratul Qadri. Inna anzalnahu fi lailatul qadri ko? Cewa mun saukar da wannan Alqur'ani a cikin Lailatul Qadri. Wai Lailatul Qadri shine mulkin Ali. Wa ma adraka ma Lailatul Qadri, me ya sanar da kai mulkin Ali Lailatul Qadri? Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Wai mulkin Ali shine Lailatul Qadri, ya fi wata 1000, wanda wata 1000 yana daidai da shekaru 83 da wata 3 ne ko 4, shekaru 83. Don haka mulki Ali ya fi shekaru 83 na Banu Umayya. Muka ce a ƙarya kuke yi, wannan hadisi hadisi ne munkari. Malamanmu magabata sun kawo dalilai. Ni ko na tsaya na kalli hadisin, Duk hujjojin da malamanmu magabata suka kawo, na tabbatar da waɗannan mutanen masu shubuha za su yi ƙoƙari su kawo wata shubuha. Don haka na kwanna tashi ina tunani, to yau na fito musu da wata hujja mai nuna hadisin da'ifi ne, wanda na ƙalubalance su na gabas ɗinsu da na yammansu da na kudunsu da na arewansu, amma da ƙa'ida masu karatu ba haushin kare ba, cewa su zo su warware abin da zan faɗi. Gobe zan karanta hadisin tiryan tiryan, kuma da dukkanin littattafan da hadisin ya fito cikinsu. Ga aljami'u nan na Imamu Tirmizi, na zo da sharhin shi na Tuhfatul Ahwazi. Hadisin ya fito shine hadisi na 3350. Sa'annan ya fito a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakimun Naisaburi a juz'i na 5 a tawan nuskar. Zan karanta dukkanin hadisan kuma zan ba da hujjar da daga nan har Misira, daga nan har birnin Sin, masu wannan ra'ayin an riga an kayar da su warwas, ba wani motsi da za su koma yi kan wannan hadisin daga gobe insha Allahu ta'ala. Sa'an nan gashi a cikin Al-Mu'jam Al-Kabir na Imamu Tabarani a tawon nuskar a juz'i na 2 ne. Kun gan shi nan. Duka za mu zo za mu warware abin da ni da kai da su, mai karatu da mara karatu, kowa zai fahimci abin da nake nufi. Ma dama da yana iya lissafin abin da yake daga bakin 1 zuwa 100. Duk wanda ke iya lissafin da 1 zuwa 100 gobe sai ya tabbatar da cewa wannan hadisi hadisi ne na ƙarya, hadisi ne batil. Mathematically za ka karanta, za ka gani da idanunka insha Allahu ta'ala. Da yake ana kuma nuna mini lokaci tun ɗazu, insha Allahu ta'ala yau a nan ne za mu kwan, za mu dakata da karatunmu sai zuwa gobe in Allah mai kowa mai kome ya yadda. Jiya akwai wani bawan Allah da ya zo mana da ƙur'ani, wani na turanci. Lalle na ji daɗin ƙur'anin ƙwarai, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya biya shi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Dukkanin masu buƙatu, ya Allah ka san buƙatunmu, ka san abin da ke cikin ƙirazanmu, ba sai mun bayyana ba ya Allah. Ka san abin da yake bayyane kuma ka san abin da ma har ya ɓoye ma zukata. Ya Allah ka biya muna buƙatocinmu, Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu. Wannan yanayin da muke ciki na tsanani da hauhawan farashin kayan masarufi, ya Allah ka yi muna mafita, ya Allah ka yi muna mafita, ya Allah ka sassauto muna da farashin abubuwan nan, ya Allah ka sassauto muna da su, ya Allah ka azurta mu, ya Allah ka yi muna buɗe. Game da kuma tashin hankali da muke ciki, yau an ɗoke wannan, gobe an ɗoke wancan, ya Allah ka yi muna magani, ya Allah ka yi muna magani, ya Allah ka isan muna, Allah ka isan muna, Allah ka tarwatsa waɗannan 'yan ta'addan waɗanda ke hannunsu, Allah ka ƙwato su, ya Allah ka ƙwato su. Waɗanda suka kore daga garuruwansu, ya Allah ka mayar da su gidajensu cikin aminci. Ya Allah ka sa hanyoyinmu su zamo cikin aminci, daga nan zuwa Abuja, zuwa Kano, zuwa Maiduguri, zuwa Legas, zuwa ko'ina. Ya Allah ka sa dare da rana mu riƙa fita muna kama waɗannan hanyoyin cikin aminci, ba mu tsoron kowa sai kai ya Allah. Ya Allah ka kawo muna aminci, ya Allah ka kawo muna aminci. Mara lafiya mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara musu lafiya. Ga wani saurayi can na harara ta ko ba ambata nasu ba. Waɗanda suke son aure, ya Allah ka ba su mata na gari, Allah ka ba su mata na gari. Matan ma masu son aure waɗanda ba su da miji, Allah ka ba su miji na gari. Waɗanda kuma suke zaune a gidajen aure, Ya Allah, ka ba su zuri'a ɗayyiba, ka ba su hankulin zama aure. Mazan kuma Allah ka ba su abin da za su ɗauki takalifin iyalinsu, kuma ka taimaka musu wajen tarbiyyar iyalinsu. Mara lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, mamatan mu Allah ka gafarta musu, mu kuma in tamu ta zo ka sa mu cika da imani, gobe kiyama ka sa mu maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.